Farfajiyar mata masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannu mu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata, shirin da ke zuwa muku a wannan tasha tamu ta Farfajiyar Mata a YouTube kenan. So yau kuma, kamar yadda kuka sani, Farfajiyar Mata shine da yake duba game da abubuwa da suka shafi maza da mata, kama da kan yadda za su gyara jikinsu ciki da waje, mu'amala, zamantakewa da makamantan abubuwa irin wannan, domin a gudu tare a tsira tare. Wannan shine abin da shirin ya kunsa. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, idan yau ne shigo ku ta farko a cikin wannan shiri, da Allah daure a mana subscribe na, a mana like na, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Kuma da Allah duk wanda ya subscribe sau ɗaya, so ya yi subscribing ɗin shi ya riga ya yi, baya buƙatar ya ce zai kuma sake wani subscribing ɗin, domin idan ya na farko ne zai sauka. Ina fatan an fahimta. So yau za mu magana duba da yanayi da muke ciki na zafi, yadda ya kamata a ce an kula da jiki, musamman ƙananan kaya waɗanda suke ciki, wato underwear kenan. Muna ta magana akan yadda mata za su kula da wannan. So yau yan uwa maza, da mun ce za mu zo gare ku a hankali. So yau abin naku ne. Ya kamata a matsayin ka na namiji, underwear da abin da ya shafi kamar singileti, boxer, gajerun wanduna. So a yanayin da ake ciki, shi ma dai kamar yadda mace take haka namiji, musamman ma kuma namiji ma ya ma fi mace, domin ƙarfin ƙwayoyin halitta ba iri ɗaya ba ne ba. Waɗannan kayayyaki ya kamata a ce duk sanda za a saka, a saka su a tsaftace, a wanke, yawwa, a wanke su zama sosai fes da su, domin duk iyakacin kwalliyar da za ka yi, matuƙar ka ɗauko kaya mai datti wanda wayan ka ya zama cewa mai datti ne, kamar yadda muka faɗa, kamar boxer, singlet da gajeren wando, ka saka su masu datti, ka ɗauko kuma kayan ka masu kyau ka saka, to za gaskiya da ka fita rana ta buga za ka fara bugawa, zai zama cewa jiki yana bugawa. Kuma an san kowa ya san ƙwayoyin halitta na jikin maza yana da ƙarfi fiye da na mata. Da fatan za a kiyaye. Idan kuma mai mata ne, to ya kamata ki ma a matsayin ki na mace, kamar yadda muka faɗa, ki kula da tsaftar waɗannan kayayyaki na mai gidanki, underwear sa, wato boxer, singileti, gajeren wando, duk a kula da wa'annan, da su hankici a kula da wa'annan. So wani dama yana son idan ya ɗauka, in ya saka su, ya ɗauka ya maimaita. So in ya ɗauka ya maimaita, so abin da zaki shine dabara zaki za ta ce ai ko na ce kada ya maimaita, na ɗauko wasu ba zai saka ba sai ya maimaita. To yana cire su yana shiga wanka, so ke kuma ki ɗauke su ki saka su a cikin ruwa, kawai zai gansu a cikin ruwa, kan ya fito ma kin riga kin wanke su kin ɗauraye. So kin ga ai dole ne haƙura ya canja wa'yansu. So abin da ya kamata kenan a ce, saboda in ba haka ba yanzu gaskiya za a dinga hamama da samama da kuma za a dinga bugawa. So ya kamata a ce an kiyaye da wannan. Kasance da Farfajiyar Mata. A mana subscribe na, a mana like na, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. So da fatan kuma 'yan uwa maza, irin waɗannan abubuwa, da Allah da Annabi a dinga bawa 'yan uwa mata haɗin kai a cikin su, a daina ɗan yin musu, saboda wani za ta ga ya gandance ya ce to shi haka yake, ki yanzu ba za ki canja shi ba, ba zai canja ba. So ai duk ba wani abu ne ba, da cikin soyayya ne. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mu gyara, ba mu ikon gyarawa baki ɗaya. Muna godiya da kallon shirin Farfajiyar Mata. Kasance da mu a cikin shiri na gaba.